Kenan. Dama kina garin nan?
Wallahi ina nan, ke ce ba a ganin ki yanzu, kin yi wuyan gani.
Kin dai yi wuyar gani. Nake ga wasu 'yan manyan abubuwa kika samu a kasuwancin namu. Kin san business ɗin namu ya yanda yake.
Su ne kuwa kaman kin sani akwai ma maganganu da na so mu yi da ke masu muhimmanci, kin je kin ɓuya.
To ban in sha.
Ta fito.
Zan gaya miki ai ƙawata, abubuwan sai a hankali.
Ta fito. Kalle ta. Ta koma.
Ita kuma wannan wace ce?
Wannan buhu kenan ake gaya miki. Da ita da buhu ɗaya suke a cikin gidan nan. Ba ta da wani aiki in gaya miki sai sa ido. Ta bar mutum ya yi sha'aninsa ya wata yawarsa, mu 'ya'yan zamani ne. Ubanmu ma bai takura mana ba balle wani.
Sosai kuwa. To ita ta isa ta hana ki shaƙatawa wannan rayuwa idan baka fita ba za ka zauna cikin gida tunda ba aure ne da ke ba.
Ba aure gare ni ba, ba igiyar wani gare ni ba. Ga zafi, zafi ya yi yawa a cikin gidan nan. Kina ganin da yadda muke rayuwa a cikin gidan nan. Idan baka fita ka ɗan bubbuga business ba, ka dawo, ka ɗan kwanta ka huta, zuwa wani lokacin ka kuma fita. Kin san dai yadda harkar tamu take.
Wallahi maganar ki ce. Ni mamaki ma kika bani yanda kike yar fresh ɗin nan ki zauna a wannan gidan ba wani AC. Ya kamata ki riƙa fita, kar ki yadda da ɗaukan wannan maganar wannan matar.
Ke dai bari. Ta samun ido.
Kina samun ƴan kuɗaɗen ki, dibi yanda kike sa kayan ki kike wannan ɗinki, idan ta takura miki sai ki zama kamar irin ƴan matan nan na zamani a zauna a gida ba inda za ka je.
Ai kin sani. Ni ƴar kwalliya ce. Ko ba inda za ni, ni a cikin gida kwalliya ta nake yi in zauna, saboda kana zaune za ka iya jin kira.
Sosai.
Sabida idan ka ji kiran nan ba a shirye kake ba sai kasuwanci ya wuce ka. Kin san dai yanayin abun namu.
Sai ya wuce ka ko. Wallahi sai a hankali.
Shi yasa koyaushe kake kasancewa cikin shiri.
Wallahi. Hakan daidai.
Komai nawa a shirye.
Waye a ciki? Baba ne ko sistan ma oho. Sista! Kin san fa ka'idan mu, dan Allah ki fito. In baban ne ma ka fito dan Allah. Kai. Sista! Kai! Sista! Kai! Kai! Aisha! Baba! Oh, na gane wacce take ciki. Ai daga gani ma ita ce wallahi. Ita ce. Wannan masifa da mai tai kama kuna da ka'idar ku Allah ana kakkarya muku doka a cikin gida kai da gidan ubanka. To ki fito.
Fito!
Ki fito. Baiwar Allah. Ba fa a mana haka a cikin gidan nan fa. Mu fa ka'ida ce fa da mu fa a cikin gidan nan fa. Mutum ko kai dan gida ne baka wuce minti 5 a cikin banɗaki. Ko fitsari za ka yi, ko kashi za ka yi, ko wanka za ka yi. Ki daina mana haka fa gaskiya. Kina ji ina ta kwankwasa ƙofa ana ta magana kin yi shiru kamar wacce take naƙuda a banɗaki.
Ko kallo baka ishe ni ba.
Wallahi a'a.
Ko ubanku ma bai ishe ni kallo ba balle a ce kai da kanka.
Ubanwa. Ubanwa. Uba fa bai fi uba ba fa in gaya miki fa. Ke fa ba uwar mu bace fa, dole in rama zagin da kike min, na rantse da Allah zaki zo. Kai. Lalle ma matan nan ko ubanmu, to bari sista ta zo in gaya mata duk abin da kika yi, wallahi Allah sai mun rama. Kawai mutum yana jin fitsari, ni na san wallahi Allah na rantse da Allah na so in mare ta ma. In baban ya zo in faɗi dalili zagin sa tai na zagi na dake ta.